Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leka Mu Gani TV, al'ummar mu ta Nijar, mata da maza, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci da kowa samu kanshi a kanshi. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, ka kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah. ‘Yan uwa masu albarka, muna ma Allah godiya, muna kuma ƙara yi masa godiya, muna kuma ƙara yi masa godiya, muna ƙara jaddada ƙara yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya bamu jajirtattun shugabanni masu albarka ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Al'ummar Nijar masu albarka, muna ƙara yi muku godiya, ƙasa na ƙara yi muku godiya cikin ƙasa da wajenta, waɗanda ɗiya na gari masu albarka masu ƙoƙarin ganin cewa sai ƙasarmu ta zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Amma abin da muke ƙara kira gare mu, mu al'ummar Nijar, wallahi mu tashi tsaye, wallahi mu kama ma ƙasarmu, wallahi mu kama ma ƙasarmu. Maƙiya ba gajiya sun kai ba, suna nan. Maƙiyinka kulli yaumin yana neman hanya wadda zai samu ya cuta maka. Kuma maƙiyi bai zuwa ya cuta maka a cikin gidanka sai tare da haɗin bakin ɗan gidan naka. To don haka nan, yanda mun kai kokowa, Allah tabaraka wa ta'ala ya kama ma waɗannan bayan Allah sun ka jajirce, don yarda Allah ce ta kawo su akan mulki. Alhaji Abdulrahman Tchiani, Général d'Armée. Yarda ce ta Allah da kuma amincewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta kawo su akan mulki kuma su ceci ƙasarmu. Sai mu ma Allah godiya, kuma hakika ceton ƙasa kan sun cuto mana ƙasarmu. Wallahi sun yi ƙoƙari, Allah shi ƙara musu albarka sojojinmu. FDS, sojojinmu masu albarka waɗanda suke aiki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Ubangiji Allah ya muku albarka. Daga cikin ku, ku kan karan kanku sojoji waɗanda ke haɗa baki da munafukan Nijar suna so a yi ma Nijar wata maƙarƙashiya, sai mu ce Allah ya fi ku, kuma Allah ya sa ku gane, domin shi dai abunka naka ne, abun wani kuma bai zamowa naka. Wannan ba muna yi muku fatan ku zamo kamar ire-iren masu idanun kwalba ba da sun ka lalace, sun ka hima waɗanda ake kira 'yan ta'adda haɗari a ƙasar mu ta Nijar. Ba muna yi muku irin wannan fata ba ne, amma ya zamantano ku ma ku sa a kunnuwanku, kuma ya zama muku izina ku kama ma ƙasar ku. Ƙasar ku ta Nijar ta ɗauke ku da mahimmanci, al'ummar Nijar sun ɗauke ku da mahimmanci, shugabanninku sun ɗauke ku da mahimmanci. Shugaban ƙasa mai daraja mai albarka, jagoran al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani ya ɗauke ku da mahimmanci saboda mahimmancin da kuke da ku da kuke da shi, ƙasa ta baku amana kare iyakokin ƙasarmu. Bayan ku kuma sojojinmu, muna kira ga al'umma na ƙasa. Al'ummar mu ta Nijar, wallahi kar mu yi wasa da sa idanu akan abubuwan da suke gudana cikin ƙasarmu. Muna da hukumomi da inda duk kun ga wani abu na faruwa ku sanar da su. Akwai mutanen da suke ba su bacci a ƙoƙarin da suke su ga cewa sai dai sun ga ƙasarmu ta samu matsala. Kuma kuna ganin su a fili, ba ɓoye suke ba. Yau ku duba ku gani, ‘yan uwa masu albarka. Yau dukkan shirye-shiryen da wannan mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili yake yi a rayuwar shi, tun daga farkon shirye-shiryen su da shike yi a cikin wannan shiri nashi da yake yi har ya zuwa wannan rana da nake yi wannan magana, ‘yan uwa masu albarka, bai taɓa kawo abu na alheri ga ƙasarmu ba, kuma shi na cewa ƙasar shi. Jama'a, mai abu shi yake son abun shi. Ku 'yan Nijar, surtout mazauna kan iyakokin ƙasarmu ta Nijar, ku tashi tsaye zuwa kare ƙasarku daga dukkan wani nau'i na motsin wani abu. Baƙo kowane iri ne, ko tsuntsu ne, kamar yadda muke gaya muku, ya baƙunci Nijar, ku binciki wannan tsuntsun menene ya kawo shi cikin Nijar. Muna cikin lokaci da ya kamata al'ummar mu ta Nijar mu tashi tsaye sosai da sosai, mu sa idanu akan waɗanda ke shigo mana cikin ƙasa da waɗanda ke bayanai kuma a cikin akan ƙasarmu, alhali suna zaune a cikin ƙasashen waje, ma'ana 'yan diaspora. Akwai mutanen da ba a daɗe ba sun ka ce su masoyan shugaban ƙasa ne, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Yau sai gashi akan wani dalilin wani ɗan abu da bai kai bai kawo ba sun ka nuna cewa ashe ƙarya ce suke, ba son shi ne suke ba. Suna nan, suna nan wasu yaɓe da shi har yanzu, kuma insha Allah sai asirin su ya tonu.
Saboda wannan bawan Allah bai taɓa ɓoye gaskiya ba ga al'ummar Nijar. Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani bai taɓa ɓoye gaskiya ba akan al'ummar Nijar ba. Haka magoya bayan wannan bawan Allah waɗanda suke tare da shi, manya-manyan sojojinmu masu albarka, waɗanda suke ba da izinin a yi abubuwa, ba su taɓa ɓoye gaskiyarsu ba ga al'ummar Nijar. Don haka cikin ƙasarmu ta Nijar akwai mutane miyagun waɗanda suke ba su san cewar inda suke ba nan ne kariyarsu take ba, ƙasarsu ma'ana. Suna yarda ana haɗa baki har suna ɗauka wasu labarai waɗanda ba sahihai ba ne. Irin labarin gani a zo a zauna da kai da wani kuna hira kawai ku ƙirƙiro labarai ku yi magana, sai a ɗauka a tura mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili ya yaɗa ma duniya da suna a ɓata ma ƙasar mu suna. A'udhu billahi minash shayatinir rajim. A'udhu billahi minash shayatinir rajim. Allah, mun nemi tsari daga shaidanu waɗanda abokanan jefewa. Allah, ka tsare mu daga shaidanu waɗanda ya kamata a ce an jefe su. Ubangiji Allah, ƙasar mu Nijar, Allah ka duba ta, ka kama muna, ka kama ma shugaban ƙasa mai ɗaukaka, mai daraja, mai alfarma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, da shi da abokanan aikin shi masu aiki tsakani da Allah tare da shi. Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda kuma akwai wani abu a ɓoye a cikin zukatansu game da tafiyar da ƙasarmu, Ubangiji Allah, ba mu yarda ka bar su cikin kwanciyar hankali ba. Allah ka sanya musu tashin hankalin da ba za su samu inda za su tsugunna ba, balle hankalin ya kwanta. Ya Allah, a cikin ƙasa suke ko a wajenta, duk mai nema, duk mai ma ƙasarmu mugun fata, walau mace walau namiji, Allah ka dammarar da shi ainihin inda ya samu kanshi. Allah ka wargazar da su ainihin inda sun ka samu kansu. Allah ka tona asirin su ainihin inda sun ka samu kansu. Ubangiji Allah, ƙasar mu bata yafe musu ba, saboda mu ƙasar mu ita ce muke tunkafo da ita a rayuwar mu. Duk mai takamace shi ɗan Nijar ne kuma yana ma Nijar mugun fata, Allah ka san shi, Allah ka san inda yake. Allah ka wargazar da aniyar su, ko suwaye, mata ne ko maza. Don haka yau mai neman ya cuta maka, kamar yadda ni faɗi baya, kullum neman yake inda zai shigo maka. To in zai shigo maka, bai shigowa ta hanyar da bai sani ba, dole sai ya haɗu da wanda zai nuna mai hanya. Ubangiji Allah, masu yi ma ƙasar mu maƙarƙashiya akan iyakokinmu, Allah ka kawo girgizar tashin hankali ta girgiza su, su rasa inda za su samu kansu a rayuwa. Allah, addu'o'in da al'ummar Nijar suke yi, Ubangiji Allah ka tabbatar ma ƙasar mu da su, duk da yake muna gani. Allah mun gode maka. Za mu yi kira ga al'ummar mu da sun ka samu kansu a waje mai mahimmanci mai albarka ta rayuwar musulunci da kuma ɗaukakan musulunci, ma'ana aikin hajji. Ubangiji Allah, mutanen mu sun ka je su yi aikin hajji, ya Allah. Allah ka sa su yi aikin hajji lafiya su dawo lafiya, ya Allah. Allah, abin da duk za su roƙonka na alheri ga ƙasar mu da kanunsu, ya Allah ka biya musu. Allah, abin da za su roƙa, in an samu wanda za su roƙa ma ƙasar mu sheri, Allah kada ka amsa. Allah, ƙasar nan inda akwai sheri cikin ta, wani ba zai samu ya taka kafar shi ƙasa mai tsarki ba. To don hakan nan, ‘yan uwa masu albarka, muna kira ga al'ummar mu, mu tashi tsaye, mu kama ma waɗannan bayan Allah, mu yi kamar muna aikin gona, mu yi kamar muna jajircewa kan mu fasa, mu kama mu ƙasar mu. Abin da shahiran sanya man, kada al'ummar Nijar mu yi bacci. Mun ce muku duk wanda suke bisa iyakokinmu na ƙasar mu su yi ƙoƙari su san abubuwan da ke gudana tsakanin iyakokinmu ta Nijar. Ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Yau in mun ka bari an ka lalata mana ita, mu ne za mu ɗora hannaye ga kai muna wayo mu wayo kamar kuma mu san ina za mu ba. Allah ka nisantar mana da ƙasar mu daga shiga cikin wani hali wanda waɗansu suke son su kai ta su baro a kan shi. Ya Allah. Allah ka ba mu damana mai albarka, ka sauko mu ƙasar mu da ci gaba. Ubangiji Allah ka albarkaci al'ummar mu waɗanda suke cikin ƙasa zaune da kuma waɗanda suke ƙasashen waje. Amma nagari addu'a mu Allah ba mu yi ma waɗanda ba su son ƙasar mu. Allah ba mu yi ma waɗanda ba su son ƙasar mu addu'a mai kyau. Allah ba mu yi. Allah ba mu yi. Kai kace a roƙe ka, to muna roƙo gare ka Allah ka wargaza su. Allah ka sa masu ganiya su gane, wanda ba su ganiya Allah ka dammarar da su, ka ruguzar da su, ka yamutsar da su. Ubangiji Allah ka sa tashin hankali ya faru bainahum, ya Allah, tsakanin su. Allah muna roƙo gare ka, ka ba mu damana mai albarka, cimaka mai albarka wadda al'ummar mu za su wadata da su da dabbobin mu. Ubangiji Allah ka ƙara daga darajar ƙasar mu, ƴan ƙasa mu da suke iyaka ƙoƙarin su a ƙasashen waje su ga ƙasar mu ta ci gaba. Allah muna alfahari da su, Allah ka dafa musu. Wanda kuma adda mugunyar niyya, Allah ka san makomarsu. Allah ba mu yi musu fatan makoma mai kyau. Allah duk wanda duk ko a ina yake, malaman mu, kar ku yi bacci, ku tashi tsaye a ci gaba da yi musu mugunyar addu'a, saboda inda suna ji da sun ji, ba za su ji ba. To an kace duk wanda ya ƙi jin bari ya ji hau. To ai ta zabga musu muyagun addu'o'i. Allah ya kare mana ƙasar mu. Salamu alaikum.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwar ku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku bamu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa, kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.